أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 25 ko? Ga watan 1, 1446, daidai da 31 ko? Ga watan 7, 2024 ko? Jajiberin zanga-zanga kenan ko? Jajiberin zanga-zanga. Gobe aka ce suka ce za su yi ko? Faslun, ya ce wani fasali ne. Annifasu huwa dammul khariju min qubulil min al-qubuli. Annifas, jinin me ake ce, jinin haihuwa ko jinin biki? To shi jinin biki huwa dammul khariju, jini ne da yake fitowa min al-qubuli, daga kafa ta mace, bisababil wilada, saboda sakamakon haihuwa. Idan mace ta haihu, to jinin da ya biyo bayan ɗan ta haihu, to sunansa jinin nifasi. Idan mace ta haihu ‘ya'ya biyu, suka ce jinin da ya biyo ya fito bayan aihuwan na farko, daga nan har zuwa aihuwan na biyu, har bayan aihuwan na biyu, jinin biki ne. Wasu kuma suka ce jinin da ya sauko bayan aihuwan na farko kafin aihuwan na biyu ba sunansa jinin biki ba, sai na biyu ya faɗo sannan jinin biki zai fara, in ji faɗar wasu malamai. Sannan idan mace ta haihu ba ta ga jini ba, to ba za ta zauna zaman kwana 40 ba, sunansa ba jinin ita, ba ta yi daina sallah ba bayan ta haihu. Inda ba ta ga jini ba, za ta ci gaba da sallarta. An gane ko?
To zuwan jinin shi ke hana sallah, ba haihuwa?
Yawa, zuwan jinin shi ne yake hana, zuwan jinin shi yake hana sallah. An gane ko? Faɗowar ɗan ba ita ce ba ko? Sai zuwan jinin bayan haihuwar.
Kuma na akan samu wanda suke haihuwa jinin bai fita ba.
Eh, za ta iya yiwa.
Gane ba mai yankewa ke.
An ce a riwayoyi an ce ita Fadima jini baya biyo wa 'ya'yanta. Haka a cewa ita duk aihuwar da za ta yi, jini baya biyowa ɗanta. Kaga Allah haka ya kaddara, mai tsarki ce ita kenan ko?
Ghaira za'idin ala 60 yawman, kada ya wuce kwana 60 a malikiya kenan. An tsananta ko? Yanzu zai wahala ka je ka samu mace tana yin ta haihu ta yi kwana 60 tana zuba da jini. In an bibiya jinin nan ba na haihuwar ba ne. Kun gane ko? Amma akasarin malamai sun tafi akan kwana 40 ne. Mafi yawancin haila a jinin biki kwana 40 ne, baya wuce kwana 40. Sai riwayar da aka rawaito daga Imam al-Auza'i ya ce hi a wajejensu an samu mace tana yin in ta haihu sai ta yi wata 2 tana zubar da jini. Da haka Malik da Shafi'i suka tafi akan kwana 60 ne. Amma Abu Hanifa da wata riwayar ta Ahmad bin Hanbal a cikin Muguni ce ya ce kwana 40 ne kamar yadda ya zo a hadisi. Kanatin nufasa'u taq'udu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam 40 yawman ko? Mata masu jinin biki suna zama a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon kwana 40 in jinin yana zuba. Amma in jinin ya daina zuba kafin kwana 40 za a yi sallah.
Na'am.
An gane ku? Da haka mace kar ta ƙi yin sallah saboda kar a kihiyarta ta miƙo mata tuwo ko? Ko da yake akasari ai kowace in ta haihu sai ta yi kwana 40 kafin a ba ta tuwo. Ko ba haka ake ba karkara? Da haka sai ta yi kwana 40 sannan haka dai karɓa karɓa take ko?
Na'am.
Ke ma in kin aihu za ki karɓe ta kwana 40. Ita ma in ta aihu za ta karɓe ki kwana 40.
Al'adance haka.
Al'adance haka yake. Su ku almuslimuna ala shurutihim.
Na'am.
To? Tunda sharaɗi ne suka gindaya, wannan za ta taimaka wannan in ta haihu za a yi kwana 40 tana ta kama mata girki. Ko?
Na'am.
Kwanan ma sai a bayar da shi gaba ɗaya ma ba ƙarewa.
Haka ake ba. Wannan ma ba rawa.
Al'adance haka ne ƙwarai.
Ka gani da kwanan da abincin duk sai a bayar da shi baki ɗaya.
Eh, haka ne ma.
Mace kuma tana da damar da za ta yadda da haka. An gane ko? Wata mace take gaya wa ƙawarta za a yi mata kihiya. Ta ce, wanci ki ba a hankali. Kin ga namiji in dai amarya ce, in dai ya yi wa amarya, to fa ta kamar burki fa, sai ai awon gaba da ke.
Gaskiya ne.
A garin taka miki, taka masa burki.
Hakan sa.
Gaskiya ne.
Ya ce in aka iyo amaryar nan ki haƙura duk abin da kika gani ki kau da kai.
Gaskiya ne.
Na ba ta shawara ne.
Ta ce mata ni da mijin nawa ya iyo amaryar. Sai na kira shi na ce to kaga ni ɗin nan da ka gani an ce amarya kwana 7 za a yi mata. To ni na baka wata 3. Sadaka fi sabilillah.
Allah saka da alkhairi.
Sai ko ba wannan ba da bi ba kwa.
Ta ce zai ƙari zargillinsa.
Ƙwarai.
Ya lafa.
Ya lafa. Ta ce ne kwanciya ta lafiya ƙalau.
Allah saka da alkhairi.
Bai wata 3 ba ma, bai cika wata 3 ba ya gahi. Na ce masa ya aka ya ce ai Ai giji lahira, ai giji lahira ce.
Ta isa.
Allah da ikon sa.
To amma in kika zo kika dama kanki, hankalinki ne zai tahi a banza.
Gaskiya ne.
Ta ba ta shawara ne.
Ta ce kin ga mutum ya amarya kiyaye shi. In kika biye masa wallahi ke din he ta ci amarcin kina gidanku.
Ba a bi ta gaban sa.
Eh, ba a bi ta hadiri ne. Ba a bi ta gabansa.
Gaskiya ne.
Ta ce ala 60 yawman, kada ya wuce kwana 60, amma akasari kwana 40 ne ko?
Na'am.
Akasarin mata zai wahala mace ta kai kwana 40 ɗin ba, bare har ta tafi kwana 60. Da haka kafin kwana 40 ta ga jini ya ɗauke ba za ta yi sallah ba, ai sai ta ci gaba da sallarta.
Mijinta kuma zai iya kusantar ta. An gane ko? Fa iza zada ala 60 yawman fala tastadhhir. Tastadhhar ne ko?
Na'am.
Yace idan ya wuce kwana 60 to babu zancen kwanakin jira ɗin nan da aka ce. Kwanakin jira na mai al'ada ba an ce kwana 3 ba?
Na'am.
A Malikiya? To a biki in ta kwana 60 ya ce ba ta yi zaman kwanakin jira ba. Kawai in bai ɗauki ba ta ci gaba da wankan ta ta yi sallah.
Na'am.
In gane ko? Amma dai akasarin malamai sun tafi akan kwana 40 ne tunda akwai nasin hadisi. An gane ko? Tunda zai wahala ma yanzu ka je ka tadda mace tana yin kwana 60, kuma akasari ma mata gaba ɗaya da yanzu fatawar kwana 40 ɗin ta gama ko ina. Wata ma ko ta jininta ya ɗauke ko bai ɗauke ba, in kwana 40 ɗin bai cika ba ta yi sallah ba. Kuma akasari a ƙauye haka suke, sun ɗauka kawai lissafin Yawa yawan kwanakin shi ne adadin, ko jini ya ɗauke ko jini bai ɗauke ba, ba ruwanta.
kwanakin shi ne.
Su kamar doka ne haka.
To amma wata za ta yi al'adar, ma'ana za ta jininta zai ɗauke a kwana 20 ba ko kwana 10.
Na'am.
Amma ba ta yi sallah ba ta cika kwana 40. Ka kuskure. In jini ya ɗauke za a yi wanka a yi sallah. Wata in ita kaɗai ce, mijin nata idan ya fahimci tana sallah zai ce zai zo mata ko?
Na'am.
Sai ta linke hi a har yanzu jinin yana zuba ko?
Gaskiya ne.
To kuma da ta saba wa Allah ba kwara da kwara ne ko ba kwara? Eh? Idan kika ƙi yin sallah kin saba wa Ubangiji tunda jinin ki ya ɗauke. Idan kuma kika yi sallah mijinki ya zo kika ce baki yadda ba, kin saba wa Allah. Wane ne ya fi dama dama?
Malam, ta yi sallar ta ƙi dama dama.
Ta ƙi?
Tunda
Eh. To ita za ta iya mar bayani ai ko? Ya gamsu ko ba haka bane ba?
Duka biyun umarnin Allah ne.
Duk biyun umarnin Allah ne.
Wannan bayani zai gamsar da shi, wancan kuma aiki zai gamsar da shi.
Gaskiya ne. Kaga shi ita sallah aiki ne zai gamsar. Kaga yanzu ba za ka iya cewa Ubangiji kaga dai abin da yake ciki a dan ɗauke mai ita. Kaga ba zai yi ba ko? Amma mijinta za ta iya cewa haɓa ka haƙura mana ko? Ko ba haka bane ba? Wa hukumu nifas, hukuncin jinin biki, fi ma yamna'uhu, abin da yake hanawa da abin da yake umarni, wa fi iqtida'ihi al-ghusl, da kuma yadda hukuncin wanka yake. Hukumu damul haidi daidai yake da hukuncin jinin haila mutlaqan, sake ba kaidi. Duk abin da haila ta hana hima ya hana, duk abin da ta bari hima ya bari.
Na'am.
Wallahu a'lam. Allah ya ne masani. To mun gama, mun kammala gaba ɗaya kitabul awwal ko?
Na'am.
Shine babun ɗahara, babun farko kenan. Mun gama fasalolin duk da yake cikin wannan babi na farko ko?
Na'am.
To yanzu za mu shiga babu thani fi salati, babi na biyu a sallah.
Na'am.
Wa hiya ahadu arkanil islam khams, ɗaya daga cikin kashikan musulunci guda biyar. Wani mutum ya ce, ya Rasulallah, gaya mun abin da ya wajaba kaina. Ya ce khamsu salawati, ya ce salloli biyar, dai in na kai nafila, amma shi aka farlanta maka.
Na'am.
Sai ya ce, ya Rasulallah, ni ko ba zan daɗa ba, ba zan ƙara ba. Ya ce to wannan ya dace inda gaske ke ya dace. Wanda yake neman ɗan aljanna ya nemi wanda zai tsaya a iya inda shari'a ta ce, bai kirkiro mata ba, bai rage mata ba, ko? Ko ba ka wani ba?
Na'am.
To sallolin nan guda biyar, katabahunna Allah alal ibad, Allah ya rubuta wa bayi. Wanda ya zo da su cikakku a ranar lahira cip cip, to ya dace ya rabauta. Wanda ya zo da su kuma ya ɗan tauye, sai a duba inda nafila sai a cika masa. In ba nafila kuma yana cikin mashi'a. In Allah ya so ya ƙyale shi, in Allah ya ƙi ya azabtar da shi.
Na'am.
Ai dama kayan Allah ne ko?
Na'am.
To amma yanzu duk a cikin addini wane ne ya kamata a ce ya saba da gaɓoɓin ɗan adam? Ba sallah ba?
Na'am.
Sallah ce ko? To amma ya yanayin mu yake a cikinta? Shin a lokacin da muke sallah akwai abu guda biyu da muke yi ko ba ma yi? Abu na ɗaya shine a lokacin da kake sallah kana tsoron Allah, kana kushu'i, kana ƙanƙan da kanka. Yanzu ka ga lokacin da ka je gurin sirikinka ko lokacin da za a ce ku tafi gurin ciyaman ko wurin sarki, saboda tsabar ladabi har sosa kai kake, har sosa ƙiya kake ko? Saboda to irin wannan ladabin da kake wa shugabanni, kana shiga taitayinka a sallah. Yanayin mutum a gaban shugaba da yanayinsa a cikin sallah, wani ne ya fi kankan da kansa? Eh? A gurin shugabanni mun fi kwantar da kanmu ko? Amma to me yasa ba ma shigar da kushu'i cikin sallah tunda a gaban Ubangiji muke?
Gaskiya.
Eh? Duk mutumin da yake sallah ba a gaban Ubangiji yake ba, Allah yana kallon sa ko?
Kuma ya fice.
Kuma ganawa suke da Ubangiji. Baka ganin Ubangiji din da yasa. To tunda mun ɗauke kushu'i daga sallah mun kai
wajen shugabanni.
A gaban shugabanni za mu yi. To abu na biyu kuma shine a lokacin da muke sallah, hankalinmu yana iya sallar ko kuwa wani ya tafi wani gunsu muke a gaggawa a gaba?
Nan ma yana rasuwa ne gaskiya.
Eh?
Mafi
Shaidan ya sa mana gaggawa a cikin sallar mu ko bai sa mana ba?
Ya sa.
Sosai.
Ya sa.
Abu uku nan, abu uku. Na ɗaya shine kafin a yi sallah ba ma son mu zauna jiran sallah. Ko muna da wannan? Eh? Zaman jiran sallah muna tare da shi ko mun bashi?
An bai shi.
Nutsuwa a cikin sallah ka ji ba a so a daina, yana tare da mu ko mun bashi? Zama bayan an idar da sallah, dogon zama ana wurdi, yana nan tare da mu ko mun bashi?
Gaskiya ba yawa.
Ba yawa ko?
Akwai masu yi amma ba yawa.
Sai ka ga mutum na farko shine ba za a tada sallah da mutane da yawa ba, sai an tada sallah kuma ya ga mutane da sun zo su. Mutum ba zai iya zama a fara sallah da shi ba, kuma so yake a sauri a gama. Kaga ya ya gama da mu ko? Sallar ta mu a hankali.
Ya ci mu da yaƙi.
Ya ci mu da yaƙi. Ya hana ka zuwa ka zauna jiran sallah. Bayan annabi ya ce mutum yana sallah matuƙar yana jiranta ko? Sannan ya hana ka jin daɗin sallah. Sannan kuma ya hana mala'iku su yi ma addu'a baka so. In ka zauna, in kana sallah, kana yin sallah, in ba a masallacin mu na Ahlus sunna ba, yanzu idan ka je masallacin mutanen namu, idan aka yi sallah mutum ba wani abu ba cizon sa ake bai ga ya tashi tsalai ya koma baya. Misali ana idan da sallah zai tashi tsalai ya koma baya, sai kaga me zai yi a can. Bayan kuma an ce in kana zaune a inda kake sallah mala'iku su ne maka addu'a. To shi kuma ya tashi tsalai ya kama kafaɗar wannan, ya kama kafaɗar wannan, ya fushi. Wataƙil wani kuma yana sallah zai tashi ya ciko, kai kuma gaggawa ta sa ka tashi ka tsallaka masa sallah. Kaga asara, akwai asara da ta wuce mutum ya higo masallaci ya fita da zunubi? Eh? Akwai asara ta kai wannan? Kaga ka tashi ka yi sallah amma kafin ka fita ka tsallaka wani sallah ka yi zunubi ka fita ne. Amma kai haƙuri ka zauna ɗin ka kasa. Wani sa'in ina masallaci Sai na yin ƙura zan tahi, sai in dinga tunanin to yanzu fa ina tahi mala'ikun nan sun daina min addu'a kenan. Sai in koma in zauna. Kuma fa mutane sun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar ka zauna a masallacin nan mala'iku su ne maka addu'a. Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa. Amma duk ba masu. Yanzu da mala'ikun dubu dubu za su dinga rabawa, akwai mutumin da zai fice daga masallaci sai dai i waya a zo a karɓi, matarsa ta zo ta karɓi kuɗin. Ko ba gaba ne ba? Ai ta bashi. To amma saboda lada, aikin lada ba ganin sa muke ba, isa duk muke rena shi.
Wato malam, canza muhallin ma bai inganta ba.
To ai an ce a inda kai sallah in ka tsaya in ka zauna a nan mala'ikun a nan suke maka addu'a.
Alhamdulillah.
Kana barin gurin sai su ƙyale ka. Ina za su bi ka?
To malam, ya mutum zai yi ya je yana ƙaunar sallar, yana cikin sallar ya ji baya so ya bari.
Shine yanzu misali a ce ka tahi sallah ka ji, kamar yanzu misali a lokacin yanzu da ka zo kake cin abinci, a kawo ma abinci da nama.
Na'am.
Malam, zabuwa ce irin yar daura ɗin nan mai wannan abun nan kumatun nan.
Na'am.
Malam, ta sha suya ka zo kake zauna kake ci, yanzu ka so sai ka ji ba ka so ta ƙare.
Na'am.
To kamar yadda kake jin ba ka son Ta ƙare ɗin nan, zabuwan nan ta ƙare, haka kake so a ce ba ka so a yi sallama.
Ta ƙare.
Zai yiwu? Eh? A ce he ka ji ka nutsu ba abin da kake jin daɗinsa kamar sallah, kamar ƙirga kuɗi kake yi, kamar kana ƙirga kuɗi he ka ji daɗi kamar ƙirga kuɗi kake yi. To kaga abin da tarbiyyar mu, imanin mu bai tarbiyyantar da zuciyar mu akan haka ba.
To malam, ya za mu yi mu tabbatar?
Eh?
Ya za mu yi mu tabbatar mu?
Sai dai mutum ya ci gaba da addu'a. Ko? Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya shiga cikin wata yar damuwa haka, sai ya ce da Bilal, kai tahi ka hutar, ka ba mu, ka hutar da mu da sallah.
Arihina bis salat.
Eh, arhina bi salat. To kaga shi duk abin da ya damu ne ta ce Allah ya sanya jin daɗin sa hina iji yana sallah. Allahumma ja'al qurrata aini fi salat. Ce jin daɗi na kawai jin na sallah.
Allahu akbar.
Mu ko jin daɗin mu jin muna ƙirga kuɗi. Ko ba ga ba ne ba? Kamar yanzu a ce kai ne aka zo aka ce ma ana ma bugun hinkafa ake maka. Ka tafi da wajen buhu, kai ka kiyasta cewa za ta kai buhu 10 ko buhu 20. Kaga ana ɗurawa ba ka so ta ƙare.
Na'am.
Ko ba ka ba ne? So kake buhun kake so ya ƙare, ba ita ce kake so ta ƙare. Yawai. Ka gani lokacin ana ɗurawa kai damuwar kai ne kar alkama ta ƙare ko shinkafa ta ƙare, a'a buhun kake so ya ƙare. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
To ita ma so kake ba ka so a ce ma an yi ruku, so kake kana jin daɗi. Amma haka ai wani kwanakin baya ya ce in na ja dogon sura ya ji kamar ya rufe ni da duku. Sai ya ji kamar ya rufe ni da duku.
Saboda ba zai fita da wuri ba.
Eh.
Ba yana tafiya da masallacin ba.
Eh, tafi wani masallacin ba. Gaskiya ne.
Salamu malam.
Eh.
Na ce sallama an tambaya akan wani abu kawa sallama ne. Me muhimmancin adadin ladan da yake in ka cika harafan sallama?
Kamar ya fa?
Kawa ka ce assalamu alaikum ka cika harafan ta yanayin adadin.
Mun gaba karatun ka tambaye ni hin baka ansa. Kar mu tsinke karatun ko? Allati buniya alaiha, wadda aka gina musulunci a kai.
Na'am.
Na ɗaya shine shahadatu Allah ilaha illallah ko?
Na'am.
Shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Me a cikin wannan kalmar la ilaha illallah? La ilaha, kaga ai ka kore ko? Babu wani, ka kore duk wasu allolin. Babu, sai ka ce kuma illallah. Kaga korewa da tabbatarwa.
Korewa duk wasu alloli da tabbatar da Allah shi kaɗai. An gane ko? Da haka wannan kalmar ita ce ta ƙunshi kai imani da Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ba da abokin tarayya a wajen halitta, shi kaɗai ya halitta ko? Ɗaya kenan. A wajen bauta shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa ko? Kuma a wajen sunayensa, sunayensa sun tsarkaka, shi kaɗai ne da ya yi siffanta da wannan sunaye. An gane ko? Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yanzu sai ka ga Allah cikin ikonsa, irin baiwar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu a wurin Ahlus Sunna Annabi bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Haka ne.
Ko ba ka ba ne ba? To Allah cikin ikonsa, su kansu 'yan bid'ar ma sai Allah ya tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ba sa cewa annabi ba annabi Allah ne, ba sa faɗa haka, amma ya suka gangara suke cewa hehunansu alloli ne. Allah ya tsarkake wannan kalmar, ba za a faɗa wa annabi ba ko?
Ba ɗora masa.
Ba a ɗora masa ita ba, amma su sun tsallake annabi sun ɗora wa shehunansu. Ba haka ba ne ba?
Haka ne ba.
Saboda ai Allah cikin ikonsa ma in ka kalla za ga zurfi a ɗariƙar ma ƙauracewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ga ana faɗa a baki ne ko? Tunda mun ji wasu daga cikin suna zuwa suna gaya wa Annabi bakar magana, ko ba ka ba ne ba? Tunda ai baka taɓa ji an ce Ahlus Sunna ya gaya wa Annabi bakar magana ba, har an kai an yanke mara hukuncin kisa ko?
Gaskiya ne.
Amma ku su a cikin su akwai wanda aka yi haka. To kaga kenan wasu maganganu ne ake faɗa wa Annabi wanda ba su fito fili ba, he a tuntuɓan harshen wasu ko? To kaga Allah ya kiyaye shi, ba a bautawa kabarinsa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama a kudubar da muka yi wannan satin ma abin da muka faɗa kenan, wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da zai ranar Laraba, a ranar Asabar ko ran Lahadi, ana wahe garin mutuwarsa kenan. Ya yi kudubar ranar Lahadi, ya mutu ranar Litinin. Ya fito ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa da suka mai da kabarin annabawansu ya zama masallaci. Kaga yana gargaɗi cewa kar a mai da kabarinsa ya zama wurin bauta. Kuma Allah kada ka mai da kabarina abun bauta ana bauta masa. Kuma haka Allah ya karɓa addu'a.
Allah ya karɓa addu'arsa.
Ba wanda ike bautar annaba a ƙasar a duniya nan, ko akwai? Su 'yan Shi'a sai suke nema su wasu ma allantar da Ali bin Abi Talib suke yi ko? Su 'yan ɗariƙa kuma suke nuna wa alloli shehunansu ma suke cewa alloli ne, har suke ɗaga darajar su ma fiye da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka ji falalar sahabi, in ka ji falalar Annabi ko sahabi ko tabi'ai, to daga Ahlus Sunna ne, ko ba ka ba ne ba? Amma in ka ji falalar wani sai ka ji ya higa wani, kowa ma ya gada ma ya ce hima hehu ne ko? Wa iqamis sala, da kuma tsaye da sallah, tsayar da ita, mana tsaye da ita ko tsayar da ita. Tsayar da ita shine tsaye da sallah ko tsayar da sallah. Tsayar da sallah a dakata kenan ko? Tsayar da sallah fa?
Tsere sallah a yi ta.
A cika ta a lokacinta da siffofinta da kamanninta ko? Wa ita'iz zakati, da kuma ba da zakka. Ita ma gwafa ce ta uku daga cikin gwafanfunan musulunci ko da suka turke musulunci. Gwafa ce guda uku, shine ba da zakka. Zakkan nan ta shafi noman damuna da kuma noman rani. Amma mu a gida kaga mutum sai ya zo ya kashe kuɗi a noman rani, ya zo ya tambaye ka, malam, Wallahi noman rani ne na kashe kuɗi amma ko rabi bai dawo ba. Na samu buhu 10 da zakka, in ce akwai zakka, in ce malam kuɗin ma bai dawo ba. Sai na ce masa to kaga abin da za ka yi, ai jarabawa ce, wataƙil albarkar tana gaba. Ko ba ga wani ba? Ta karkare ka fitar da zakkar kuma ka jira sakamako daga Ubangiji, ko ba ka?
Saka mara hikima malam.
Eh, ka je ka fitar da zakkar, albarkar tana gaba. Sai ga Allah ya jarraba ka kana ba da zakkar duk da kuncin, sai ga kuma in Allah ya kawo kuma sai ga Allah ya linka maka. To in ka bayar kuma hima Allah ya hana, kada ka kulle hima Allah ya kulle ma. Kada ka daure, Allah ya daure ma bakin aljihun ka daure kai ma.
Gaskiya ne.
Wa sawmi ramadana, da kuma azumin watan ramadana. Wa hajji baitillah, da ziyartar ɗakin Allah, baitullahi haram, liman istata ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. Yanzu waye ya cika wannan abin guda huɗu ana? Eh, mun yi shahada ko? Kuma muna sallah. Kaga mun yi biyu kenan ko? Zakka fa? Akwai wanda ya fitar a nan?
Muna fitarwa ta kayan gona.
To a ta kayan gona ko? To kaga muna zakka an samu masu fitarwa nan ko? Azumi ma akwai. To aikin haji ba? Waye cika, waye kammala shi kai kan musuluncin nan anan? Eh? Ba alhaji Allah nan ba alhazai? To yanzu fa aikin hajjin miliyan 8 ne. Kaga ba a san baɗi ba. Ka san lokacin Goodluck ne ya tada, lokacin Umar Musa Yar'adua, aikin hajjin ba ta fi 300 ba, 400, 300, 400 da wani abu. A lokacin Goodluck kenan. A lokacin abin nan kai, Yar'adua, ba ta fi 400,000 ba. Ko ƙasa da haka ba. A lokacin gyatuma ta je shekarar bai kai 400,000 ba. To amma lokacin Goodluck da ya zo, sai ya ƙara ta je 650,000. Muka yi kuɗi ba muka ce ɗan arniya ne.
Na'am.
Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
Shi kuma ɗan musulmin da ya zo, goga da ya zo ko?
Ba ka laifi dangi.
Ya kai ta wajen miliyan 4 da wani abu, shi kuma yanzu ga ya ɗora ta ya kai ta miliyan 8. Kuma shi ma musulmi ne. Kaga da arne ne da ya ga yadda ake zancen. To amma da yake musulmi ne, kaga shi kenan kowa ya hiru.
Malam, mutum ba ya da abin da kai wani ya ce mar ga miliyan 8 da
Kai yanzu an baka zaka?
A'a, ba.
Ba ka cika rabon musulunci ba?
Idan aka baka, a'a, a yanzu, a wannan zamanin, in ba zuwa aka yi aka baka tiket ɗin ba, aka ce hau jirgi ka tafi, in dai kuɗin aka baka aka ce je ka biya, to sai ka yi kwalo-kwalo. Ko ba ka ba ne ba? A baka miliyan 8 ka je ka bayar, a kai, sha za ka ce a kai ka a jirgi a dawo, sha za ka ce baka juya miliyan 8 ɗin baɗi ka je da riba. Wasalatu a'zamuha ba'da shahadatayn, sallah ta fi su bayan shahada biyun nan, sallah ta fi. Da haka ta inda za ka gane musulmi ta sallah za ka gane shi. Yanzu wannan wanda aka kashe shi, wanda ɓarawon babur ɗin da aka kashe shi wannan sati da ya wuce, aka zo aka ce mu je mu yi masalla. To kaga mu abin da za mu ɗauka shi ne dole mu duba mu ga ko musulmi ne ko? To yi ko musulmi ta inda za ka gane shi, shi ne ko dai ka ga gohinsa Tunda bai zama lalle kowa da gohinsa da wannan abun ba. To amma dai akasari in dai mutum yana zaman tahiya, za ga kafarsa ta hagu ta yi tabo.
Na'am.
To muka duba mu ga tabo a nan ba, ba mu ga a nan ba, ko ba wanda ya san shi. To ya za a yi kenan? To kaga ita sallah kenan tana da amfani kenan ko? In dai mutum yana zaman tahiya sai kaga tabo a nan. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
In ba tabon to ai dai ba za ka gugurza ba ko? Bai daɗe fara ba?
Malam, wani ma har wani ɗan kuli take kawo kuli haka wani har.
Eh?
Kuma wani har kuli ma yake.
Ai shine in dai ka saba, in dai za ka yi zaman tahiya nan ɗin bai zama lalle ka samu ba, amma nan in dai za ka yi zaman tahiya sai ka yi tabo a nan gurin.
Na'am.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne ma.
To shi ma kuma suka zo ma suka bayan su ya kashe shi ɗin, kuma suka zo suka biyo sawu ma suka ƙwace babur. Sun biyo sawu sun karɓe.
Masha Allah.
Shi a yi wannan yan uwansa ne watakila. Allah ya kiyaye. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya tsere ta tsaye da addini. Wa man tarakaha faqad taraka ad-din, wanda ya barta ya bar addini.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am.
Bayan da za a yi kace kana addini kuma baka sallah. Dole in kana addini to kana sallah ko? Wal wujubiha kamsatu shuruɗin, wajibcinta akwai sharuɗi guda biyar. Al-islam, musulmi ne yake sallah ko? Marar wanda ba musulmi yana sallah? Wal bulugh, sai ka balaga ta wajaba a kanka.
Na'am.
Na'am.
Wal aqalu, hankali, in baka da hankali an ɗauke maka sallah.
Na'am.
Wartifa'u damil haidi, da kuma ɗaukewar jinin al'ada. Wan nifasi, da jinin biki. Wa huduru waqti salati, da kuma zuwan lokacin sallah, halartar lokacin sallah, wanzuwan lokacin sallah.
Na'am.
Wa tajibu bi awwalil waqti wujuban muwassa'an, kuma sallah ta wajaba a farkon lokaci, amma ita wajibci ne wanda yake yalwatacce. Ka san ita sallah wujub al-muwassa, saboda ita sallah ka san a ayyukan nan akwai wanda yake da wajibul mudayyiq, akwai kuma wajibul muwassa. Shi da sallah kaga ko da yaushe in baka yi ta ba, yanzu zaka iya tayi kai magarba ko? Zaka tayi kai magarba, kaga wajibi ne amma yana da yalwatacce. An gane ko? Haka zakka ma, idan baka fitar da ita ba a ko da yaushe zaka iya fitar da ita. An gane ko? Haka azumi, in ka sha azumi bayan watan azumin ya wuce zaka rama, a ko da yaushe zaka iya rama.
Na'am.
An gane ko? Amma aikin haji shi kuma wajibi ne mudayyiq. Idan baka yi ba sai wata shekara. Idan yanzu ka tafi aikin haji ka je ka tarar an hau Arfa, a maimakon ka je ranar 9 ga wata sai ka je ranar 10 ga wata, ba ka da aikin haji, kuma ba za ka ce za ka yi ba a lokacin he shekara mai zuwa.
Ba a ƙara'i.
Na'am.
Kaga shi sai a lokacinsa za a yi shi.
Na'am.
In ba a lokacinsa ba za a yi shi ba, in ya wuce ya wuce kenan.
Na'am.
Kaga shi wannan kuntataccen lokaci ne ko? Ita ko sallah yalwataccen lokaci ne, za ka iya yin ta a in baka yi ta ba, in an jima za ka yi kayarka. An gane ko?
Na'am.
Bambancinta da azumi, shi azumi dole sai watan ya wuce za ka rama ko? Ita kuwa ko da yaushe za ka rama, wacce za a ce sai sallah ta kwana ɗaya ta wuce sannan za ka rama. To da haka sallah ya zama wajibi ne muwassa. Faman jahada wujubaha, wanda ya jayayya da wajibcinta, ita sallah ba wajibi ba ce.
Aw shay'an min wajibatiha, ko kuma wani sashe daga cikin wajibcin sallah din. Aw shay'an min arkanil islam, ko wani sahe na rukunin musulunci ka ja ka ce kai baka yarda da shi ba. Za ka yi sallah ba ka fidda zakka ba, baka yarda da zakka ba, ko ba za ka yi azumi baka yarda da azumi ba. Khamsa, guda biyar, fa huwa kafirun, kafiri ne, murtaddun, ya yarda.
Na'am.
Malam ya sa masa kaulasan ko ya sanya masa kefin. Da haka kafiri ne mutumin da ya jayayya da sallah, ga ya zama kafiri. Waye bai jayayya da sallah na ai dai kafiri ko? To kaga kenan wanda i jayayya da ita ya ce ba zai ba, kaga ba za a ɗauke musulmi ba. Kuma duk inda musulmi suke, ka saurara ka ji kiran sallah. In baka ji kiran sallah ba, to wannan ba garin musulmi ba ne. Ko garin musulmi ne? Dole sai ana kiran sallah a gari, wajibi ne. Bai halatta a ce gari a zauna babu kiran sallah ba.
Na'am.
In dai garin musulmai ne ko? Yustatabu thalathata ayyamin, za a ba shi dama ta kwana 3 ya shawara ije ya tuba. Fa in taba, in ya tuba kafin kwana 3 nan, shikenan.
Na'am.
Wa illa qutila, in ba haka ba kai ya yarda.
Na'am.
Gaskiya.
Yan kwana ukun ta cika bai tuba ba.
Yawwa. Wa man aqarra bi wujubiha, wanda kuma ya tabbatar da sallah wajibi ce, wamtana min fi'liha, amma ya ce ba zai ba, shi ba zai sallar ba. La'asar ta zo ya ce shi ba zai ba, azahar ta zo ya ce shi ba zai ba, la'asar ta zo ya ce shi ba zai ba, har saura kaɗan rana ta faɗi amma bai ba. In tazara, a ƙyale shi, a jira shi, a zuba mara ido a ga zai sallar ko bai sallar ba, ila an yabqa min waqtiha daruri miqdar raka'atin, sai larurin lokacinta ya wuce, saura raka'a ɗaya ya wuce.
Na'am.
Saura raka'a ɗaya rana ta faɗi bai azahar da lasar ba, kamilatan, cikakkiya. Fa illam yusalli qutila bisayfi haddan.
Na'am.
In bai sallar ba a sare mar kai da takobi haddi.
Masha Allah.
Wannan hukuncin zai yiwu? Eh? Ba zai yiwu ba ko? ‘Yancin bil'adama ko?
Akwai kariya ma.
Yanzu yau wani hadisi da muka yi da safe a karatunmu na safe, hadisin diyya ne. Kowanne jiki na ɗan adam da farahinsa, amma kaga mu ba a samun hi a constitution. In ka kwakwale mutum idanu za ka ba shi diyya ce. In kai man rauni a ka, diyya ce, raƙumi 100 za a ba, miliyan 50, miliyan 523 da 23. In ka cire mutum hanci, miliyan 523. In ka ɗauke wa mutum leɓe na sama da na ƙasa ka yage mara, miliyan 523. Harhe, in ka sare mutum harhe, miliyan 523. An gane ko? Amma haka, amma idan kai rauni a ciki ne, to za ka ba da ɗaya bisa ukun diya. Kaga wajen miliyan 17 kenan in kai mutum rauni a ciki. Saboda hi ciki ba a ramako. Na haka in aka yi ma rauni a ciki, dole sai dai a yi kisa sai a biya. To kaga komai da farahinsa. Idan ka cire wa mutum marenansa biyu, to diya ce, za ka biya diya, ka bayan miliyan 522sa ya je a sako mar wani ko? To amma yanzu kaga ai duk ba a yin haka, ba hukuncin shari'a yake ba a ƙasar nan.
Ba a rene mu da tarbiyyar mu ta addini ba, sai aka rene mu da wata daban, ko ba ka ba ne ba? Kuma su ma constitution ɗin da suka rubuta da hannunsu, in ya zo ya ci karo da wani aikinsu, sai su zo su ce za su gyara shi.
Malam, Saudiya suna haka ai.
A Saudiya suna yi. Dr. Ahmad biyu ke kafin ya rasu, Allah ya ji kansa, yake cewa akwai wani balarabe da ya gangara gidan wata bakar fata ya kashe mata uwarta. Dan zai karɓi kudinta ya kashe mata uwarta, aka kai shi ƙara. Aka yanke mar hukuncin kisa kusan shekara guda aka yi. Akwai wata yatta baka ce, aka shekara guda, kuma su ɗan manyan mutane ne fa. Aka shekara guda suna bin su. Su ba wai duk yadda aka yanke ba, ba miliyan 50 500 ɗin da wani abu ba. Su faɗi ko nawa ne, ta faɗi ko nawa take so a biya ta, kar a kashe wannan yaron. Ta ce ita kuma yadda ya kashe mata uwar ta hima an kashe. Ta ƙi karɓar diyar. Ko ba kowa bace, bakar fata ce. Kaga karan kaɗa miya ce ko? Ko ba ka ba ne ba? Amma hukumar ta ce babu ruwanta. Ta ajiye lokacin yanke hukunci daga nan zuwa shekara guda su je su sasanta. In ba a sasanta ba, lokaci ya cika, kashe za a yi. Suka je suka shekara guda suna neman matan nan ta yafe. Baka ce kuma, aje har a zauna a dinga magiya. Ta ce ba za ta yi ba. Ta ce yadda ta ga gawar uwar ta hita ma ta gawarsa. Har lokacin da aka zo gurin da za a fille mar kai, suka zo suka ce ita abin da take so a duniyan nan ta faɗa a bata, kar aka yi. Ta ce wallahi ta yi an kai.
Allahu akbar.
Kaga ɗan talakawa an kahe marƙosa an go ana, amma gwamnati ta ce ba ruwanta, wallahi sai an yanke hukunci ko an waye. Tana ji tana gani suka zo, aka zo aka ce to kenan lokaci yayi. Suka rugunsume da kuka, aka sa takobi aka fille mar kai.
Allahu akbar.
Ta yi guda, ta yi ihu, ta yi tsalle, ta dire, ta yi tafiyarta.
Allahu akbar. Masha Allah.
To yanzu in kai ɗan talaka ne yanzu a Najeriya, an isa kwata mana haƙi? Ba lauya za a ɗauka ma shi kenan ba, abin ya zama hirme ba. Sai a kori ƙara a ce kai mahaukaci ne kai. Ai sa wannan masifar take yawa a ƙasar nan. Ba shari'ar musulunci, babu tausayi, ba imani.
Certificate za a je a yi mara.
Wala da ga da su.
Sai a je a yi mata su biya a ce mahaukaci ne. Ƙwarai da gaske.
Ya je a
Ai alal aƙalla ma, malam, alal aƙalla ma a ce ko da ma a ce mutum an kama da laifin ya yi kisan kai, ai ko da ma ba za a ce za a biya diya ba ko ba za a yi kisasi ba, kenta a ce mutumin nan in ya tafi kurkuku ya tafi kenan. Amma sai a dawo kuma da shi zo yi abin da ya gada.
Bai ƙara ba.
Akwai mutanen da suke yawo bayan sun yi kisan kai, suna nan kuma suna yawo.
Suna samun dama sake za su.
Suna samun dama sake za su.
Ba shari'a.
Wa yusalli alaihi ghayr ahli fadli, ya ce ba manyan mutane ne ma za su sallaci ga wata sa, sai da yabo ya su yawa. Yanzu a gari sai ka ji ana labarin ana cewa wani baya yin sallah, wani ba a san masallacin da yake sallah ba, saboda mutane suna la'akari. Ita sallah ai ta haiga zuciyar mutane ko da ba su bata muhimmanci ba, amma duk wanda baya yi fa mutane suna gane shi.
Sosai. Gaskiya ne.
Wasalah, mutanen kirki ba za su sallace ba. Wa yudfanu fi maqabir almuslimin, za a binne ya makabartar musulmai. Wala yutmasu qabruhu, ba za a mana ba za a tada kabarinsa ba, ba za a yi shafe kabarinsa kai ba, a'a, za a tada shi, za a tayar da shi. Kasan su a Malikiya ya halatta a tada kabari a yi tudu da shi. An gane ko? Saboda shi Malik a lokacin ya zo ya tarar da kabarin Annabi sallallahu alaihi yana da tudu, na haka ya nuna ba laifi a yi kabari ya yi tudu. Amma kuma a hadisi ya tabbatar da Ali na hadisi Ali bin Abi Talib cewa Annabi ya ce duk wani kabari mai tudu a shafe shi. To amma malamai sun mar uzuri cewa saboda lokacin da Malik ya zo, lokacin an ruguje gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an sake gina shi a lokacin Umar bin Abdul Aziz. To sake gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ginin Ɗakinsa da aka ruhe, to ƙasar ɗakin ta ƙaru akan kabarin.
Na'am.
Don haka ma har wasu suke cewa ya halatta a ebo ta ƙasar da ba ta kabari ba a zuba.
Na'am.
To amma abin da za a yi la'akari shine ƙasar ginin dama ba a gurin aka tone ta ba. To ginin da aka rushe aka sake wani na ɗakin da annabi yake, to kaga dole ƙasar ta ƙaru akai. Yasa malamai suka ce to Malik da ya zo ya ga tudun kabari ya ɗauka haka aka yi shi, amma wanda suka gan shi kafin ai wannan aiwa, kafin a ruguje ginin, to ba shi da tudu kabarin.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Domin lokacin da aka ruhe ginin an zo za a sake tonawa a gyara, sai aka tono kafa.
Allahu Akbar.
To mutane fa suka gigice, sun ɗauka ko kafa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajen shekara 100, wajen shekara wajen abin nan kai za a ce shekara wajen 100 za a ce bayan ko shekara 40 ai 90 da wani abu bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hijira shekara wajen 80 da hijira, ko kuma shekara 80 bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka tona gurin, aka tono kafa, sai aka rasa yadda za a yi. To sai aka kira wata tabi'ai su Sa'id ibn Musayyib, sai suka zo suka ce to ai ba nan wannan kafar ta Umar dan kaɗa ba shi, amma shi ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan gaba, kuma Abubakar aka binne shi a setin kafaɗar Annabi.
Na'am.
Kaga kan Abubakar yana daga setin kafaɗar Annabi kenan ko? Kaga kafar Abubakar za ta ɗan zamo ta wuce ta Annabi ko? Kabarin ba seti ba ne. Shi Annabi yana kwance haka ya kalli alƙibla, sai aka zo shi kuma Abubakar kaga sai aka sa kansa daga daidai kafaɗar Annabi. Shi kuma Umar da aka zo sai aka tona mar kabarinsa, shi kuma kansa yana daidai kafar Annabi.
Na'am.
Kaga kusan daidai cikin Abubakar kenan ko? Amma daidai kafar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga su da suka ga kabari a nan, to sai suka ga to lokacin da aka tona ya ga kafar, ya aka ce wannan kafar ta Umar ce, sai aka gyara. To ƙasar da ta sauka akan kabarin, to kaga Malik zai ɗauka cewa wannan ƙasar da ita aka binne, haka ne ko? Amma wanda suka ga ginin kafin ai kabarin, kafin ai wannan ginin, to sun san cewa kabarin ba da tudu. Kun gane ko? Wala ya menene? Eh, ana karanta wala ya qatul bil fa'ita ko? Ba za a kashe shi ba dan sallar da ta riga ta wuce, ba za a kashe shi ba saboda wannan sallar da ta riga ta wuce. Ai ta riga ta wuce. A'a, wannan din wacce yanzu ake cikin yin ta bai yi ba, ita za a yi ɗau mataki a kansa. Wa yi Umaru sabiyyi biha li sab'i sinin, za a umarci yaro idan ya kai shekara 7. Idan yaro ya kai shekara 7 za a umarce da yin sallah. Wa yudrabu ala tarkiha darban ghayra mubarrahin, za a dake shi idan ya bar sallah, amma fa dukan da ba za a ji ma jiki ba, ba za a dukan da za a jika ta hi ba. Idza balaga 10 sinina, in ya kai shekara 10 za a dake shi akan sallah in ya kai shekara 10. Na haka a koya wa yaro sallah ana jansa zuwa masallaci in ya kai shekara 7. Amma mu kaga yanzu yaran ma korarsa ake daga masallaci. Yaro yi masallaci zai Hausa wani ya ce kai tara ne shikenan kuma.
Ko a mai mummunan kallo.
Eh eh.
Wani ne ya
Yara?
A sallah ya su samu wasu wasu.
Akwai hadisi ne da'ifi, maudu'i ne, jannibu auladakum masajidakum. Yi maudu'i ne ma. Wai ku nesantar da yara daga masallaci. Wannan na zamanin hadisin yana Jami'u Sagir ko kuma Targhib wa Tarhib. Zai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Malam, tambayar ka malam.
Assalamu alaikum. Malam, ina so ga wanda ainihin baya yi ko Allah ya sa ya
Idan mutum ya zo, ka gane?
Eh.
Abin da ya kamata a yi ne ka ce assalamu alaikum.
Na'am.
Wannan ita ce sallama cikakkiya.
Na'am.
Amma mu yanzu kaga ba sallama cikakkiya muke ba, sallamar Yahudawa muke.
Na'am.
Ba Yahudiya ce ta musallama.
Na'am.
Saboda ba Yahuda ne suka fara cewa assalamu alaikum.
Na'am.
Mu ma yanzu haka muke cewa salamu alaikum, salamu alaikum.
Na'am.
Da Allah ba haka muke cewa ba? Salamu alaikum. Ai kamar malam ne, a maimakon a ce malam yana ce ma sani, ma sani. Ko ba kama ne ba? Kaga ma sani ake cewa ko? Amma ba malam sani ba. Ma a man sani.
Na'am.
To shi ma salamu alaikum. To Yahudawa ne suke faɗar haka. In sun zo gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salamu alaikum, salamu alaikum.
Na'am.
Shi kuma Annabi sai ya ce wa alaikum. Mutuwa a kanku, sai ya ce ta ƙare a kanku. Sai Aisha ta ce tsinannu, ta ƙare a kanku, wa alaikum samu wa la'ana. Sai Annabi ya ce mata ki bi a hankali. Ya Rasulullah, baka ji abin da suka faɗa ba? Sai ce ni ko baki san abin da mayar musu ba, ca an ce wa alaikum. Su da suka yi min addu'a ban taɓa ban taka musu ba. Su da suka yi min addu'a ni Allah ba zai karɓa ba, ni kuma ne Allah ya karɓa. To kaga salamu alaikum gaisuwar Yahuda ce.
Na'am. Haka ne.
To kaga bai kamata mu dinga cewa salamu alaikum. Ni ko in mutum ya ce mun salamu alaikum, eh yin hiru. Kaga bai kamata ka ce wa mutum salamu alaikum.
Haka ne.
Amma ka ce assalamu alaikum, wani ya ɗauka ma izala ce.
Na'am.
Ko ba ka ba ne ba? Sallamar ma ya yi mata koyon ne. Ko za ka ce assalamu alaikum. To wannan ita ce sallama, amma ba
Mutane ma tsokana suke.
Kuma idan mutum ya ma sallama,
Na'am.
karɓa za ka yi ko mayarwa za ka yi?
Karɓa za ka yi.
Mayarwa za ka yi ka ƙara.
Mayarwa za ka yi ko karɓa za ka yi?
Za ka karɓa kuma ka mayar.
Za ka karɓa.
Za ka karɓa ka mayar.
To ya ne karɓa take?
Shi ma addu'a za ka yi mai sai ka ce wa
Ba ta za ka ce wa alaikum salam ba? Ai mayarwa kai ba karɓa kai ba. Amma yanzu ka ga abin da Annabi ya koya ba shine ka ce assalamu alaikum, wani ya ce wa alaikum salam ba? To kuma mu me hukuncin mutumin da ya ce zai ce in ka ce masa assalamu alaikum, amin wa alaikum salam.
Na'am.
Amin wa alaikum salam.
Na'am.
Kaga an ce ya karɓa?
Aka ce.
Me haƙƙinka akan ɗan uwanka musulmi in yi masa sallama ba mayar da sallama ba? Haƙƙi ne, raddu salami ne haƙƙin ɗan uwanka ne in yi maka mayar masa. Ba sai ka ci amin ba. Kuma a koyarwa ta Annabi ba amin a ciki. An gane ko? To irin wannan kurakuran yana nan muna tare da shi. Malam, za ka ce?
Kamar sallamar da muke cewa kuma salamu alaikum.
Eh?
Sallamar da yawanci Hausa suka zo ba su ce assalamu alaikum, sai su ce salamu
Ka ce kwando kenan. Eh, kai ba me za ka ce?
Can zan ci dama malam, kamar yadda manzon Allah ya ce a dinga umartar yara a haifar abu. To misali ya mace a gida za a dinga umartar ko ita ma tana haifar abu kuma
Babu wata ce za ta dinga yin suna yin sallah tare. Ko? Eh, kai ka kamo namijin, ita ta kama ta matar. Ba ka ba ne ba? Eh, na'am. Eh. Eh. Ita ba ta rama sallah ba. Eh, sallar da ta yi a kwanakin al'ada ba ta rama ta ba. Ta ci bilis. Amma azumi za ta rama. Na'am. Na'am, alaikum salam.
Sallama akan tambaya akan ainihin gaisuwa. Ina so wasu mutane a ɗan faɗaitar da su ga haka. Kawa adadin ƙiyasin ladanta.
In ka ce assalamu alaikum kana da lada 10.
A'a, gaisuwa yawa.
In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah kana da lada 20.
Na'am.
In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kana da lada 30.
Masha Allah.
In ka ce salamu alaikum kuma ka da ko ɗaya.
Gaisuwa ita kuma ƙiyasin adadin ladanta ba.
Gaisuwar me fa?
Gaisuwa haka gaisa da mutum.
Da Bahaushe.
Oke, taɓa wai a wannan al'ada ce. Ai shi wannan.
Ai gaisawa wannan, ai gaisuwa ce malam.
Ai shi misali, ita gaisuwar da kake yi ta Bahauhe, ai tambaya ce.
Haka ne.
Kaga duk ka buka kuma an hana ka tambaya ba. Ina kwana? Ina gajiya? An tayi lafiya?
A'a, ba wai wannan.
Ina zuwa mana. Ya gida? Ina za ka? Daga ina kake?
Ya iyali?
Ka tayi lafiya? Duk abun ya zama tambaya. Allah ya rufa asiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Alhamdulillahi rabbil alamin.